Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Arewa Hausa Novel. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Allah Gatan Bawa. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Allah Gatan Bawa ya ƙunsa. Allah Gatan Bawa, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. A zaune take akan dakalin ƙofar gidansu, hannunta ɗauke da kara tana wasa da shi, yayin da sauran yaran maƙwabtansu su ma suke nasu wasan. Ita kuma tana bin su da ido, domin ita ba ta da ‘yancin shiga cikinsu ta yi wasan. Yarinya ce 'yar kimanin shekara 8 da haihuwa, wacce Allah ya jarabce ta da lalura irin ta zubar da miyau. Sannan ƙafarta ɗaya da hannunta ɗaya duk a shanye suke. In tana tafiya tana jefa ƙafar ne, yayin da hannun yake maƙale a ƙirjinta. Wannan lalurar ta sa yara da sauran mutanen garin ƙyamatarta, ko wasa ba sa yi da ita, sai dai ta zauna a gefe tana kallon su. Asalin labarinta. Ilham Bukar Shatima shi ne sunanta na ainihi. Mahaifinta Malam Bukar Shatima haifaffen garin Maiduguri ne, inda faɗace-faɗacen da ake yi a yankinsu ya yi sanadiyyar mutuwar iyayensa. Hakan ne ya sa ya yanke shawarar shiga cikin ayarin 'yan gudun hijira domin yin hijira daga yankin nasu. Ba shi kaɗai ba ne a gurin iyayen nasa, su biyu ne, shi da ɗan uwansa mai suna Imamu. Amma ruɗun da garin ke ciki ya sa suka ɓace ma juna. Ya yi kukan baƙin cikin mutuwar iyayensa da kuma ɓacewar yayansa, wanda bai san a wanne hali yake ba. Shi ya sa ya rungumi ƙaddara ya yi hijira. A cikin ayarin 'yan gudun hijiran ne ya haɗu da wata budurwa wacce ita ma an kashe iyayenta, ba ta da kowa, mai suna Maryam. Tunda suka haɗu yake tausaya mata, sabida ita mace ce, shi ya sa ya shiga ɗawainiya da ita har suka shigo garin Kano. Bayan an sauke su a sansanin 'yan gudun hijira ne, washegari ya kira ta gefe inda ya shawarce ta da su yi aure, zai fi kulawa da ita, saɓanin ba su da aure. Ba tare da ɓata lokaci ba ta amince, inda dattawan ciki 'yan gudun hijirar suka ɗaura musu aure, bayan ya ba ta sadaki ₦5,000. Tun daga lokacin ya duƙufa gurin ƙwadago a cikin gari har Allah ya taimake shi ya kama musu hayar gida mai ɗaki biyu a can garin Wudil, sabida bai da halin kama musu a cikin gari. Bai ƙaunar zamansu a cikin sansanin 'yan gudun hijirar ne, shi ya sa ya kama musu haya. Bayan tarewarsu ba da daɗewa ba, Allah ya albarkace su da samun ƙaruwa ta cikin. Sun ci gaba da kulawa da cikin har zuwa haihuwa, inda Allah ya sa Maryam ta haihu lafiya, ta samu 'ya mace. Yarinyar kyakkyawa ce ajin farko, saboda daga uwar har uban Shuwa Arab ne. Sai dai kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ba ta da lafiya, ma'ana nakasasshiya ce. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka sa mata suna, inda ta ci sunanta Ilham. Bayan suna Ilham, iyayenta sun duƙufa neman magani, amma duk inda suka je amsa ɗaya ake ba su, ba za ta warke ba, tunda da lalurar aka haife ta. Hakan ya sa suka haƙura suka miƙa ma Allah lamarinsu. Ilham tana daɗa girma, lalurar tana ƙara bayyana. A haka har aka yaye ta. Bayan yaye ta ne Allah ya sake ba su wata ƙaruwa, inda wannan haihuwar ma ta samu mace. Suka sa mata sunan mahaifiyar Bukar, Fatima, suna kiranta Amira. Bayan haihuwar Amira ba su sake haihuwa ba har zuwa yanzu da Ilham ke da shekara 8, Amira kuma 5. Rayuwa suke mai cike da tsanani, sabida Malam Bukar mai ƙaramin ƙarfi ne. Wani lokacin ko ya fita baya samun dakon. Hakan yake dawowa. A haka ya ƙoƙarta ya sa su Ilham wata makarantar gwamnati ta firamare. Ilham na aji 3, Amira aji 2. Duk a tunaninsu Ilham ba za ta iya komai a makarantar ba. Amma Allah ya taimaka ya sa tana ganewa. Sai dai ko tambayar ta aka yi ba za ta iya faɗa ba. Sai dai gwaranci.
Don harshenta a karye yake. Ko a makarantar tsokanar ta suke yara, sai dai Amira ta dinga tare mata, duk da ita ma ba wani wayo gare ta ba. Ita Ilham kuwa sai dai ta ta dariya miyau na zuba. Ta ɗauka wasa suke mata. To ko sun dawo gida ma, yaran unguwa ba ƙyale ta suke ba. Shi ya sa mahaifiyarsu ba ta son Ilham na fitowa, sabida ko ina hantarar ta ake yi. Tun mamansu na magana har ta daina, sabida ta san Allah gatan bawa ne. Ci gaban labari. Tana nan zaune yaran suka fara tsokanar ta, ita ko sai dariya take har da kwantawa, miyau na zubowa daga bakinta. Jiyo hayaniya da mahaifiyarta ta yi ne a ƙofar gida, ya sa ta yi saurin leƙawa ɗaki inda ta bar su suna wasa da Amira. Ga mamakinta, ba Ilham, sai dai Amira da take yin homework ɗinta. Da sauri ta ɗauki hijab ɗinta ta sa ta yi ƙofar gida. Ta tabbatar da Ilham ake yi? Aiko Ilai tana fita ta yi tozali da ita tana dariya, yara na tsokanarta. Suna watsa mata ƙasa. Baƙin ciki bai sa ta yi yunƙurin hana su ba, illa iyaka ɗauko Ilham da ta yi ta shiga gida da ita. Ita ko ba abin da ya dame ta sai dariyarta take yi. Suna shiga gida, kai tsaye toilet ta shige da ita. Tsifa ta fara yi mata, sannan ta wanke mata kai, wanda ya sha ƙasa, sannan ta yi mata wanka ta fito da ita ɗaki. Ta kai ta, sannan ta yi mata shafa. Ta sauya mata kaya. Kar ku so ku ganta a time ɗin, kamar ka ɗauka ka gudu saboda kyan da ta yi. Abinci ta zubo, ta fara bata a baki. Wanda ita Ilham har zuwa lokacin dariya take yi, saboda in ta fara dariya tana jimawa bata daina ba. Ita ko mahaifiyarta ƙwalla kawai take sharewa na tausayin ɗiyar tata. Yau ma kamar kullum sun taso daga makaranta. Amira na riƙe da hannun Ilham suna tafiya, yara suna tsokanarta. Amira sai kuka take musu, tana don Allah ku daina, me ta yi muku? Wanda a gefe ɗaya, ita wacce abin ya shafa, in banda dariya ba abin da take yi. Ganin hakan ne ya sa yaran suka ci gaba da tsokanarta. A haka har suka ƙaraso gida. Babansu suka tarar a ƙofar gida yana alwala za shi masallaci. Ganin shi ne ya sa yaran komawa da gudu, saɓanin da, da har cikin gida suke bin su. Sannu baba, mun dawo. Cewar Amira. Sannun ku mamana. Ku shiga gida ina zuwa, bari na yo sallah. Ya faɗi tare da shafa kan Ilham wacce ta kafe shi da ido ba mm ba mm. Daga shigarsu gida, ɗakin mamansu suka shiga suka tarar da ita ta tada kabbarar sallah. Amira ce ta yi ƙoƙarin zuwa ɗaukar buta ita ma ta yo alwalar. Ta zo ta bi bayan mamanta suka yi sallah, tare da yi ma Ilham addu'ar samun sauƙi. Ita ko Ilham kiciniyar cire safa take har suka idar bata cire koda guda ɗaya ba. Amira ce ta amsa ta cire mata, sannan mamansu ta cire musu yunifom, wanda gaban rigar Ilham jiƙe yake da miyau, wanda hakan ne ya tilasta wa rigar koɗewa. Daga gaban rigar, wanka ta yi musu, sannan ta jiƙa musu garin rogo suka sha. Bayan sun gama sha ne Malam Bukar ya shigo gida fuskarsa ba walwala. Kan tabarmar da suke zaune ya zauna, cike da kulawa. Maryam take tambayarsa, Malam me ke faruwa na ga ranka a ɓace? Ya ce haba Maryam, dama haka yara suke biyo Ilham baki taɓa sanar da ni ba? Kamar sun ga dodo? Sun mai da ita kamar abin wasa? Haba Maryam, kin yi min adalci kenan? Maryam, wacce tun da ya fara magana take zubar da hawaye. Da ƙyar ta buɗe baki cikin kuka ta ce, haba baban Ilham, menene amfanin in sanar da kai? In ɗaga maka hankalinka, yaran nan ba dainawa za su yi ba. Ko na kai ƙara gun iyayensu ba sa kwaɓar su. To ya zan yi? Ilham dai ba ita ta yi kanta ba. Allah ne ya yi ta, kuma shi da ya yi ta a hakan yake son ya ganta. Kuma na yi imani shi ne gatanta, don haka kai ma ka zuba ma sarautar Allah ido. Inda rabon mu sha kallo nan gaba, za ka ce na faɗa maka. Ta ƙarasa zancen tana kuka. Jin maganganunta ya sanya jikin Bukar sanyi. Cikin sigar rarrashi ya fara magana. Na fahimce ki Maryam, kuma ni ma zan yi yadda kika ce. Amma kin san ba daɗi a dinga tsokanar ta. Ta ce haka ne, amma ba mu da yadda za mu yi, sai dai mu faɗa wa wanda ya yi ta. Haka suka yi ta tattaunawa a game da matsalar Ilham har aka kira sallar la'asar suka tashi domin ba da farali.
Bayan shekara 3, kwanci tashi, ba wuya a gurin Allah. Yau ne ranar da su Ilham suka gama firamare school, ita da Amira. Sabida tun suna aji 4 aka yi ma Amira jumping ta Ilham cike suke da murnar da ganin wannan ranar, daga su har iyayensu murna suke. Har da Ilham, wacce bata san me ya kawo murnar ba. Atamfa 'yar leda babansu ya siya musu, aka ɗinka musu riga da siket. Ba laifi sun yi kyau, kuma sun ji daɗin kyautar da baban nasu ya musu na atamfar. Yau watan su Ilham ɗaya da gama makaranta, suna zaune a tsakar gidansu suna wasa, yayin da iyayensu suke hirar rayuwar duniya. Yaro ne ya shigo gidan da sallamarsa, bayan sun ansa ya gaishe su. Sannan ya dubi Malam Bukar ya ce, "Baban Ilham, ana sallama da kai a ƙofar gida." Wani mutumi ne, gaban shi ne ya faɗi. Sannan ya ce, "Ka je ka ce ga ni nan zuwa." Yaron ya miƙe ya fita, yayin da Malam Bukar shi ma ya miƙe. Da sauri Maryam ta sha gaban shi ta ce, "Abban Ilham, ya na ga daga cewa ana sallama da kai hankalinka ya tashi, ko dai akwai matsala ne?" Hannu ya sa ya share gumin da ya keto masa ya ce, "Maryam, ban faɗa miki ba ne, amma wallahi tun watanni 3 da suka wuce kuɗin hayarmu ya ƙare, kuma mai gidan ce min ya yi ya bani wata 2 in kawo masa kuɗin, in ba haka ba zai sa wasu a gidan, kuma kin ga yanzu har wata 3, shi da ya ce min wata 2, na san ya zo karɓar gidansa ne, shi ya sa kika ga hankalina ya tashi." Cike da damuwa take kallon mijin nata ta ce, "Me yasa baka sanar da ni damuwarka ba, Abban Ilham? Ni a ganina abokin kuka shi ake faɗawa mutuwa, me yasa ka ɓoye min?" "Ki yi haƙuri," ita ce kalmar da ya iya furtawa ya fita ƙofar gida don ganin mai sallama da shi. Abin da ya guda shi ya tarar. Mai gidan ya gani a tsaye da shi da wasu ƙatti guda biyu. Tun kafin ya yi magana mai gidan ya riga shi ya fara magana cikin fushi. "Sannun ka mallakau, wannan ai ko gado na gare ka sai haka. Ko an ce maka a banza na sami gidan da zan bar ka ka yi ta zama ba tare da ka biya ni ba?" Cikin muryar tausayi malam ke ba mai gidan haƙuri, har ƙasa ya duka yana ba shi haƙuri. Amma shi ko a jikin shi. Ƙarshe ma wannan ƙattin ya ce masa shiga gidan su fito masa da komai da kowa na gidan. Kafin malam ya yi magana tuni sun shige gidan Umma. Sunan da Amira ke kiran mamansu kenan. Tana zaune a inda malam ya bar ta, sai ganin ƙatti ta yi suna shigowa. Kafin ta yi magana ta ga malam ya shigo yana share hawaye. Tambayarsa ta shiga yi, "Malam, me ke faruwa ne?" Cikin muryar kuka ya ce, "Maryam, mai gidan ne ya ce mu fitar masa daga gida. Wannan ma da kika ga sun shigo, fitar da mu da kayanmu ya sa su su yi. Je ki ki ɗauko mayafinki." Juyawa ta yi jiki ba kuzari ta ɗauko hijab ɗinta, da ma kayansu na sawa a Ghana must go suke. Don haka, ɗauka kawai ta yi. Tun kafin ta kai ga naɗe katifarsu, ƙattun nan sun riga ta wurgo ta ƙofar gida. Hakan suka shiga wurgi da komai na gidan, tsinke ba su bari ba. Daga ƙarshe suka taso su Malam Bukar a gaba, shi da iyalansa zuwa ƙofar gida. Bayan sun fito ne, suka ga ƙofar gidan cike da 'yan kallo, manya da yara. Makulli mai gidan ya sa ya kulle gidansa, ya wuce shi da yaransa. Ko ta kansu bai bi ba. Ganin jama'a na ƙara yawa a ƙofar gidan ne ya sa Malam Bukar fara tattara sauran tarkacensu. Kama daga tukunya, bokiti da dai sauran kayan tarkacen gida. Ya kulle a cikin wani buhu, katifar ma ya sa igiya ya ɗaure. Dama ta ji jiki. Yana gama ɗaure katifar ya ɗora ma Amira, ummansu kuma ta ɗauki Ghana must go ɗin, wato ta kayansu, ta riƙe a hannu. Ilham har zuwa lokacin kuka suke yi. Dukansu har da Amira, saɓanin Ilham da take ta faman sana'ar tata, wato dariya. Malam Bukar buhun kayan da ya ɗaure ya ɗauka ya ce su taho su tafi, su daina zama a gurin suna tara wa kansu mutane. Tafiya suka fara yi, ɗauke da kayansu suna kuka. Yaran garin kamar jira suke suka bi su a baya suna yi musu ihu. Sai ka ce sun yi wani laifi, kuma manyan gurin ba wanda ya kwaɓe su, sabida maƙwabtansu sun tsane su, ba don komai ba sai don kawai Allah ya ba su Ilham. Haka suka ci gaba da tafiya, yaran na musu ihu.
Ƙarshe ma suka fara jifansu, sai da suka yi nisa daga garin sannan yaran suka koma. Tafiya suka yi mai nisa, sannan suka samu ƙasan wata bishiya suka zauna domin su huta. Har zuwa lokacin hawaye bai daina zuba a idonsu ba. Malam ne ya kai dubansa fuskar Ilham, wacce ko ba a faɗa masa ba, ya san ta gaji. Da hannu ya yi mata alama da ta zo kusa da shi. Ba musu ta matso, hannunta ya riƙe ya fara magana. Ilham, mu mun yarda da Allah ne ya yi ki, kuma ya ba mu ki, ba don baya son ɗaya daga cikinmu ba, kuma insha Allahu masu ƙinki nan gaba sai sun huta a inuwarki. Ki yi haƙuri da duniya a duk yadda ta zo miki. Ya faɗa yana zub da hawaye, ita ko ko a jikinta. Don ma ta gaji ne. Da na san ba abin da zai hana ta darawa. Wata sarƙa ya ciro a wuyansa ya ɗaura mata a wuyanta gami da faɗin, Allah ya albarkaci rayuwarki. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Umma ta katse shi ta hanyar faɗin, Malam, ka yi shiru haka. Don Allah, Allah na nan kuma shi ne gatan kowa. Tana gama magana ta miƙe. Malam ne ya ce, ina zuwa kuma bayan hutawa muke yi? Ta ce, wallahi ƙishin ruwa nake ji, shi ne zan tsallaka titin can in ga ko zan samo ruwa. Miƙewa yayi yana faɗin, haba, ina gurin shi ne ke za ki je neman ruwa? Zauna in je in kawo muku. Haka ta zauna ba don ranta ya so ba, shi kuma ya tafi ɗebo ruwan. Yana tafiya yana waiwayensu kamar zai jiyo, kuma sai ya tafi. Suna nan zaune suka fara jiyo hayaniya a bakin titin. Gaban Umma ne ya fara faɗuwa, tana tambayar kanta, me ke faruwa take jin hayaniya haka? Kamar ba za ta je ba, can kuma ta miƙe ta nufi gurin. Tana zuwa ta ga an zagaye ana kallon wani abu. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.